ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إقرارا وتوحيدا تسليما مزيدا. الحمد لله على كل حال. To jama'a, assalamu alaikum. Game da magunguna da mutane suke dan yawan tambayar mu, wani abu ne wanda yake mun dan tashi tsaye ne don muga mun taimaki al'umma musulunci ko kuma ainihin wato mun taimaki addini da kuma wato mutanen da ke cikin shi ta hanyar ba da magunguna da taimako akan ainihin cututtuka na zamani da waɗanda ma ba na zamani ba. Abin da ya shafi kamar ainihin sanyi, sikila haka, asama, anta, hawan jini, ciwon mara. Muna da maganin hawan jini da muke ba da da ainihin diabetes ko kuma anta haka ko hawan jini. Aƙalla dai maganin mu ba da shi 10,000. Sannan ba za mu anshi kuɗin ka baki ɗaya ba, za mu iya raba biyu, mu ce ka kawo rabi. Idan muka baka maganin, za mu baka sati 4 ka je ka sha. Bayan sati 4n nan, in ka zo ka same mu ka gama, za mu tura ka wajen likita, mu ce ka je ya auna ka domin ka je a cancanta gaskiya da ƙarya a wannan maganin. Idan likita ya riga ya auna, na farko ko dai ya ce ma magani ya yi, ko ya ce ciwo saura kaɗan, ko kuma ya ce Allah ya dace, Allah ya yarda an dace gaba ɗaya. To ina ga shi yasa muke ainihin jawo hankalin al'umma da su mai da hankali wajen karɓar magunguna ta hanyar kariya ko kuma samun lafiya daga cututtukan da ke damun al'umma na wannan zamani. Abinda kuma ya shafi ɓangaren mata, wani abu ne wanda muke ba da part of Islamic. Dukkan abin da ya shafi naƙuda, fitar baya, dutsen ciki haka, kwannai, Yawwa, toilet infection shine zubar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, da abin da ya shafi daji ko karya sihiri.
Toilet infection. Uban dawaki.
Kai, ina ga mu a zamanin nan yanzu ko maye muke gani ya kama mutum akai akai ya saki ya kiya. To in har za a tadda mu a inda muke, to tsakani da Allah, a nan Sokoto Bypass, asibitin Ɗan Dutse Funtuwa, to gaskiya zai saki ko ba dan Allah ba ko da tsiya. Saboda haka wani abu ne wanda muke takama da shi ne cewar Allah ne ya ba mu wannan baiwa, ba mutum ba, wata kyauta ce ta Ubangiji. Dan haka nake gargaɗin al'umma cewar su garzaya su ainihin marzaya kuma su yi ƙoƙari su same mu inda muke, za mu taimaka ƙwarai da gaske.
Abu, Abu. Ko mai biyar kawai.
Wanda ko zuwa kai wurin zaka iske al'umma ko da yaushe, especially mata, ba katsiya suke akan an san magani wurin mu ba. Kuma duk maganin da zaka ba da, misali magani ne wanda kake da tabbaci in Allah ya yarda, in dai kai don Allah da sai an samu nasara ga maganin.
Da matsala ta al'ada mata.
Dan haka nake ganin cewa mu jawo hankalin al'umma su dawo su ba mu haɗin kai da yawan zuwa karɓar maganin, da kuma ainihin in suka ga irin buƙatun da ake biya ga al'umma suna gaya musu, ko da ba ni ba ne. Yanzu ma na daina kiran mutane in ce wane zo sayi magani, wane zo sayi. A'a, ni ba na talla magani na yanzu, kusan mata ke man talla. Sai dai ina yi ne dan ainihin duniya ta ji kuma su ƙaru kuma ya samu lada. Tunda wani abu ne wanda nake ganin cewa a cututtuka ne abin da yanzu ba kamar wajen ɓangaren haihuwa, mata suna shan waya. Wasu zaka ji tsinkau tsinkau ne, wata zaka ji an ce a siga ne, wata zaka ji an ce a iska ne, wata zaka ji an ce a miyagu ne. To dukkan waɗannan in ka an samu, in Allah ya yarda sai dai mace ta ga ɗanta ga hannu da izinin Allah.